Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Allah ne ya shaida tun bayan rasuwar su Baffa mun ɗauke ki a matsayin uwa da uba gare mu. Kuma ba mu taɓa kuskure wasiyarsu ba, komai za mu aiwatar sai mun nemi shawararki kamar yadda suka umarce mu. Allah ya baki haƙuri idan na ɓata miki. Yana gama faɗin haka ya fice ba tare da ya tsaya sauraron maganganun da ta ɗaura da su ba. Ƙarfaffar ajiyar zuciya Yaya Auwal ya sauke kafin ya ce, "Allah ya kyauta anty. Ni ma zan wuce, a tashi lafiya, Allah ya ba mu alkhairi." Daga haka ya fice, sai dai ko da ya fito bai tarar da Yaya Yusuf ba, kansa kawai ya jinjina. Shi ma ya hau mashin ɗinsa ya wuce gida, ransa duk babu daɗi. Don shi ma cike yake da tausayin halin da ɗan uwan nasa ya tsinci kansa a ciki. Bai koma gida ba sai ƙarfe 11 saura na daren, don sam in ba dole ba ma baya son zaman gidan. Ciki-ciki ya sallama da ko kana kusa da shi ba lallai ka ji ba. Yana ƙoƙarin zaro key daga aljihun shi ya buɗe ɗakin. Muryar Maman Hanan ta dakatar da shi, "Yusuf, sai yanzu?" Kansa kawai ya ɗaga mata, ta ajiye butar da ke hannunta tare da harɗe su a ƙirji. Hasken farin watan da ya game ko'ina shi yake ba ta damar kallon fuskarsa da ya sunkuyar da kansa ƙasa. Sosai take jin tausayinsa tun bayan faruwar lamarin. Ya rame sosai ta fuska, idanunsa sun ƙara yin can ciki. Sai karan hancinsa da ya ƙara fitowa kamar shi ya ɗora wa kanshi. Gaba ɗaya ya canza canzawa mai yawan gaske, duk da dama can shi ba mutum ba ne mai yawan magana. Sai dai yana da fara'a da sauƙin kai ga na kusa da shi. Amma yanzu ya ƙara komawa shiru-shiru, sai kai masa magana sau 10 da ƙyar ya amsa maka ɗaya. Sai dai kawai ya ɗaga maka kansa ko kuma ya jijjiga. Muryarsa da suka bugi dodon kunnenta suka dawo da ita daga hayyacinta. "Sai da safe, a tashi lafiya." Yana ƙare faɗin hakan ya faɗa ɗakin tare da rufo ƙofar. Jingina kansa ya jikin ƙofar yana sauke numfashi a wahale kafin ya fara bin ɗaki da kallo tamkar yau ya fara shigowa cikin shi. Babu shiri ya rintse idanunsa yana addu'ar Allah ya sa duk abubuwan nan da suke faruwa su zamto mafarki. Ina ma a ce da ya farka daga wannan nauyin baccin komai zai daidaita. Ina ma a ce yana buɗe idonsa ya ga Na'imarsa a gabansa ta zo tarbar shi da fara'a kamar yadda ta saba masa a duk sa'ilin da ya dawo. Ta kawar masa da gajiyar da ya kwaso da daddaɗan kalamanta masu cike da sanyi da sanyaya ruhin mai sauraro. Ina ma a ce rayuwarsa za ta daidaita ta koma kamar da. Ina ma a ce komai zai tafi yadda ya tsara da bai tsinci kansa cikin wannan halin da yake ciki ba. Da ƙyar nake iya buɗe idona sanda na miƙe domin yin alwalar sallar asubahi. A zaune na yi sallar domin ko na yi yunƙurin tsayuwa a kan ƙafafuna ba sa ba ni haɗin kai, sai ma butulce mini da suke yi. Lamau na koma na kwanta ina rawar ɗari. Anty Zakiya ta shigo tana tambaya ta me ke damuna. Ni ma kaina ban san abin da yake damuna ba, domin idan hakan ta kasance zan so sanin hakan ni karan kaina. Ganin ba ni da niyyar tanka mata haɗi da rashin amsa mata ko ɗaya daga cikin jerin gwanon tambayoyin da take mini ya sanya fita suka dawo tare da Umma. Cike da kulawa Umma ta ɗago kaina tare da faɗin, "Lafiya Na'ima, me ke damunki?" Hawaye ne suka ziraro mini masu ɗumi ta gefe da gefen idanu wanda ban san dalilin tsiyayarsu ba. Ajiyar numfashi kawai nake saukewa ina bin su da kallo ɗaɗɗaya. A kiɗime Anty Zakiya ta furta, "Mun shiga uku Umma." Tana fashewa da kukan da nake jin sautin sa har cikin ƙololuwar kaina. Ganin gaba ɗaya sun birkice ya sa ni yin ƙarfin halin faɗin, "Lafiya ƙalau Umma, kawai ciwon ƙirji ne. Sannu, Allah ya sawwaƙe." Suke furtawa kusan a tare kafin Anty Zakiya ta miƙe ta fice ta dawo ɗauke da ledar magungunan da aka haɗo ni da shi zuwan mu asibiti na farko. Da kuma kofin ruwa. Umma ta tallafo kaina sa'annan na sha maganin. Na komar da kaina na kwanta ina sakar musu da murmushin yaƙi. "Ki kwanta ki huta, Allah ya sawwaƙe. Kafin na dama miki kunu, ko shi ɗin za ki iya sha tunda ba wani abin kirki kika iya ci ba." Umma ta furta tana kwantar da kaina da ke kan cinyarta a kan matashi. Da Anty Zakiya muka zauna tare, da ƙyar na furta mata ina son na yi karatu.
Ta kawo mana Alƙur'ani na fara karantawa, ita kuma ta fice. Na daɗe ina karatun har sai da na ji sanyi ya fara ziyartar ruhina da nake ji tamkar ana musayan garwashin wuta. Sallar zuhur ma a zaune na yi shi, haka nan la'asar. Na fito zan yi wanka da taimakon Anty Zakiya da ta dafa mini ruwan zafi yanda zan fi jin daɗin jikina. Kamar wacce aka zare wa laka haka na gama wanka, ina jefa wa kaina tambayar abin da yake damuna da kuma dalilin faɗawata cikin wannan ƙangin damuwar da ƙuncin da ya turbuɗe hasken fitilar da ke haska rayuwata. Zanina na ɗaura na saka hijab a kaina na fito riƙe da soson wankana da bokitin ƙarfe. Babu shiri na ji jiri yana shammatar ƙafafuna sakamakon furucin Dada da umman su Anty Kubra da iska ya kwaso ya sauke su a kunnuwana tamkar dan na ji suka faɗi. Zainabu, ai wallahi ido kawai na zuba musu domin ganin gudun ruwansu daga ita har malam ɗin. Da Hajiya Babba da take ɗaure musu gindi suke rashin mutuncinsu son ransu. Na tabbatar da 'yar wata daga cikin matan gidan nan ne wannan abin ya faɗa kanta. Wallahi na rantse har da girman zatin Allah da wani zancen daban ake yi ba wannan ba. Balle kuma a ce kana ɗauke da wannan shirgegiyar budurwar da ba a bambance ta da matan gida. Cike da takaici Umma su Anty Kubra ta furta, ke dai bari, waye bai san rashin adalcin Hajiya Babba da nuna bambanci tsakanin jikokinta ba? Lokacin da Habibu ya yi jinkirin turo iyayensa, har iyayen samarin su Hajara suka turo, wane irin tijara ne ba a yi min a cikin gidan nan ba? Har cewa aka yi za a ba da ita sadaka a masallacin Juma'a. Amma ita da yake uwarta matar so ce, ai gashi duk sun zuba mata idanu. Ai daɗin abin Allah baya bacci, kuma komai daren daɗewa za a haɗu a madakata ya yi wa kowa hisabi. Ai ga sakayya nan sun fara cin karo da shi tun a nan duniya. Ga Na'ima nan auren ya guntule. Ai daman auren asiri baya ƙarko. Dama ni tun ranar farko da na ɗaura idona a kan yaron nan, zuciyata ta ɗarsu da zargin kyau irin nashi da kuma haiba da cikar kamala irin nasa ya wuce tsaran Na'ima. Ko kallo ba za ta ishe shi ba balle har ya furta mata kalmar son da za ta kai su ga aure. Sai dai aikin asirin kam shirin wannan mashirikan uwar tata. Sangarewa ne a wajen kamar gunki, ina kasa gaba balle baya, balle kuma na samu damar janye kaina daga wajen. Wasu tulin hawaye suka cika ƙoramar idanuna. Zuciya ta shiga dukan lugude. Rawar da ƙafafuna suke yi suka tsananta. Na ji wani irin ƙulli ya zarge mini a ƙasan ƙirjina, duk sanyin da nake ji yana ɗan shiga na. Kasancewar wankan da na yi, amma yanzu wani tururin zafi nake ji. Babu shiri na saki bokitin da ke hannuna da hakan ya jawo hankulan su Dada zuwa gare ni. Kamar wacce aka jeho ta da mayen ƙarfe haka na ji ƙafafuna suna fusgata. Ba su dakata a ko'ina ba sai a gaban Dada da umman su Anty Kubra. Hannuna na ɗaga ina nuna su da shi cikin tsantsar ɓacin rai da baƙin cikin da ya sanya ni makancewa. Har na manta da su ɗin su waye ne. Matar mahaifina ce da kuma matar ƙanin Abbana. Cikin rawar jiki da sarƙaƙewar harshe na dinga faɗin, "Mushrika fa kika ce, mushrika, Dada umman tawa." Yanda na yi maganar kamar bana cikin hayyacina don na hangi tsoro a cikin idanunsu kwance. Kafin Dada da jikinta ya ɗan fara rawa ta dake ta furta mini, "I ita ɗin, ko za ki dake ni ne?" Cije leɓena na yi ina jijjiga kaina kafin na ƙara matsowa dab da ita sosai. Ina fitar da wani hucin ɓacin rai na ce, na gode Allah tawa uwar iya haka ta tsaya, domin ba a taɓa kama ta tana halin ɓeraye ba. Balle har ta kunyata a idanun jama'a. Kuma alhamdulillah mu 'ya'yanta ba mu taɓa jefa ta cikin wani rigimar da ta kasa fitar da kanta ba. Ko a hakan ma mun gode wa Allah. Ba don na so ba na tsayar da zancen sai saboda ragowar da suka maƙale min a maƙoshi. Na yi kwafa ina barin wajen bayan na gama cilla musu wani kallo. Na wuce ɗaki kamar zan kife domin ban san inda nake cilla ƙafata ba. Ina jiyo ihun da Rara ta saka tana faɗin har da kukanta, wai na yi mata rashin kunya na zage ta. Idona har wani dishi-dishi suke kallo mini abubuwan da suke gabana. Rigata doguwa na saka na kwanta, ina jin duk raina a jagule. Ina jin zaman gidan ya gundure ni tamkar na zabura na fita daga gidan a guje. Ko zan samu sukuni da salamar ruhi. Ina daga kwance nake jiyo hayaniyar da ya ɓarke a tsakar gidan da kururuwar Dada.
Ta fi duk ragowar maganganun tashi. Daga hayaniyar da suke ratsa kunnuwana suka tabbatar mini da an yi ca a tsakar gidan, kowa ya fito. Kamar daga sama Asma'u, Falmata da Jalila suka faɗo ɗakin kamar an jefo su. Wanda suke gaba ɗaya 'yan ɗakin su Anty Kubura banda Asma'u da take ƙanwar Salma. Kallon ɗaɗɗaya na jefo musu kafin na ce, me ya shigo mini da ku ɗaki? Cikin wani jijjiga Falmata ta ce, za ki ga abin da ya kawo mu yanzu. A zabure na tashi zaune ganin sun nufo kaina gadan-gadan da zummar rufe ni da duka. Mamaki ya hana ni taɓuka wa kaina komai balle samun zarafin cewa da su wani abu. Duk suka zame ɗan kwalayen kansu suka ɗaura a ƙugunsu, kallo na tsira musu da son ganin gudun ruwansu. Suka nufo ni gadan-gadan cike da son tabbatar mini da furucinsu. Shigowar Yaya Majid ɗakin ya dakatar da su, na lura da ɓacin ran da ya kwanta lif a saman fuskarsa. Cikin azama da zafin nama ya ɗauke Jalila da wani gigitaccen marin da ya sa ta zaman 'yan bori dirshan. Tana ɓare baki da sakin wani ƙaƙƙarfan ƙara. Kafin ya koma kan Asma'u, kafin ya zo ga Falmata, ta yi saurin zillewa ta fice. Gidan ya ƙara rikicewa sosai, banda hayaniya da iface-iface babu abin da kake ji. Wani kukan baƙin ciki ne na tuntsire da shi da takaicin da ya mini dabaibayi. Yaya Majid ya kamo hannuna ya kai ni ɗakin Umma ya ce na zauna kar na fito. Idan akwai wacce take jin rashin kunyarta ya bunƙasa, to ta shigo har ɗaki ta same ni. Duk sababin da matan gidan suke yi kamar za su cinye shi ɗanye bai tanka musu ba. Ya fice daga sashin gaba ɗaya. Wani kuka mai ƙarfi na kuma fashewa da shi sakamakon Umma da na hango zaune bakin gadonta ta zabga tagumi da hannu bibbiyu. Da rarrafe na isa gare ta na ɗaura kaina jikin ƙafarta ina mai ci gaba da kukan. A hankali take bubbuga bayana tana sauke numfashi. Anty Zakiya ta jawo jiki ta riƙe hannuna. A haka muka zauna a lokacin da su Abba suka yi mana kiran gaggawa dukkanmu a sashen Hajiya Babba a falonta muka zube. Tun kafin mu shigo muke jiyo faɗan da Baba yake yi tamkar zai ari baki har muka zauna bai lafa ba. Ke Na'ima, me ya faru tsakaninku? Ya faɗa a ɗan zafafe. Duk abin da ya faru na faɗa masa, na kuma karɓi kuskure na ba don tsoro ba. Tun kafin ya faɗa mini, domin ni ma na san bai dace ba maganar da na faɗa wa Dada. Amma an ce zuciya ba ta da ƙashi. Abba ya gyaran murya yana kallon Dada ya ce, haka ne abin da ta faɗa? Cikin kumfar baki ta fara cewar, ai dole ka tambaye ni tunda ni tsabar lalacewa da watsewar da ƙimata ta yi a idonka ta yi faɗuwar tasa. Duk abin da na faɗa ai ba ka yarda da shi ba sai da ta faɗa maka za ka tambaye ni. To ni dai wallahi ba zan ɗauka ba. Ko kai baka bi min haƙƙina ba tunda ba juya Allah ya yi ni ba. Ya bani arzikin 'ya'ya, wallahi sai 'ya'yana sun mata dubun abin da ta yi min. Ai ko shirwa ya san 'ya'yan kaji kawai yake ɗauka ya kwana lafiya, amma ba da ɗan tsakon jimina ba. Bata ƙarasa ba cikin zafin nama Abba ya ɗauke ta da marin da ya sanya bakinta rufuwa kirif. Ya nuna ta da yatsa yana cewar, Halima, na gaji da halinki, wallahi kin fara kai ni bango. Ni ban tsane ki ba kamar yadda ƙaramar ƙwaƙwalwarki take kimtsa miki. Halinki ne dai nake gudu. Banda zubar da ƙima ina ke ina tsayawa cacar baki da 'yar cikinki, yarinyar da aka haifa a kan idonki. Tunda a gaban idonka komai ya faru ai dole ka ɗora min laifi. Ta faɗa idonta tab da hawaye, jikina ya ƙara mutuwa tunawa da ni ce silar faruwar komai. Murya a karye na ce, don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarka Abba, ke ma Dada ki yafe mana abubuwan da na faɗa. Cikin ɓacin rai. Babu abin da kika yi Na'ima. Ai uwa ta wuce wasa a gun duk wanda wani ɗan kirki da ya san darajarta. Da can ai biki yi mata ba sai da ta taɓo uwarki. Baba ƙarami ya furta cikin tsananin ɓacin rai kafin Baba da baƙin ciki ya gama cika shi ya furta, ke kuma Zainabu, ko me ya faru ai kin san dai Na'ima gaba take da su Falmata da har za ki umarce su da su je su dake ta bayan kun san tana ɗauke da juna biyu. Wallahi daga ke har 'ya'yanki za ku haɗu da fushina. Kuka ƙara aikata makamancin irin haka, ku kuma yanzu ku ba ta haƙuri. Ɗaya bayan ɗaya su Falmata suka fara bani haƙuri, na nuna musu ba komai. Sai a sannan Hajiya Babba ta ce, ni ina ganin kawai Na'ima ta dawo sashina da zama kafin mu ga abin da Allah zai yi. Su Abba gaba ɗaya suka amince da hakan, sannan suka sallami kowa bayan sun yi wa kowa zazzafan gargaɗi da kashedi muka watse. Ko da na koma sashin na tarar da maganar bata mutu ba kamar ma yanzu aka yi ta. Ban ce ko kanzil ba daga ruwan zagin da suke zuba mani na shige ɗaki.
Cikin ƙunar zuciya nake haɗa kayana, ni ma zan so hakan domin zama cikinsu yanzu ba alkhairi ba ne a gare ni. Ina cikin haɗawa Anty Zakiya da Umma suka shigo, sai da Umma ta zauna ta kallo ni haɗi da faɗin, ba tarbiyyar da na baku ba kenan Na'ima. Kuma idan kin yi min adalci ba za ki aikata wannan abun ba. Ko ba komai Dada kamar uwa take a gare ku tunda tana yau ko faɗuwa ne na mutu da ita za ku zauna, tunda ko ba rabuwa ai akwai mutuwa kuma tana kan kowa. Na san kina da haƙuri da kau da kai ga abubuwa da dama, amma ki ƙara haƙuri. Dududu rayuwar ma nawa take, kwana nawa ne? Ki gama haɗa kayan ki je ki same ta ki ba ta haƙuri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.